بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة، قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض، ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم. ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yinin Juma'a, 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 27 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiyya. Kamar yadda aka saba a kowace rana cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ahlus Sunna wal Jama'a da ke nan garin Tsagero a ƙaramar hukumar Rimi a jihar Katsina a tarayyar Najeriya, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka. Idan ba manta ba, muna cikin Suratul Muddathir, kuma a jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 29, da haka yau za mu tashi aya ta 30 daidai. Wa ma ja'alna ashaban nar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانهم ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر.
Na Allah ta'ala ya ce wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ikatan wa ma ja'alna iddatuhum illa fitnatan lil ladina kafaru liyastayqina alladhina utul kitaba wa yazdada alladhina amanu imanan wa la yartaba alladhina utul kitaba wal mu'minuna وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر. A jiya mun ji Allah ta'ala ya ambaci cewa mala'ikun da ke tsaron wuta su 19 ne, alaiha 19. Ita wutar jahannama tana da matsara mala'iku, wanda adadin mala'ikun nan su 19 ne. To shi Ubangiji ta'ala a cikin dukkan ayyukansa akwai hikima. Yanzu menene hikimar da ta sanya Allah ta'ala ya sa adadin mala'ikun da za su yi tsaron wuta su zama su 19? Sannan kuma menene hikimar da ta sa Ubangiji ta'ala ya sanar da duniya cewa mala'ikun da za su yi tsaron wuta adadinsu su 19 ne? To sai Allah ta'ala ya bayyana hikimar haka ɗin a cikin wannan aya. Ita wannan aya ta 30, kamar yadda Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala ya kawo tafsirinsa, ya ce ta sabka ne don ta zama raddi ga mushrikai na Qurayshawa. Lokacin da aka ce su 19 ne mala'ikun da za su yi gadin wuta, sai Abu Jahal ya yi shela a Makka, ya ce ya ma'ashar Qurayshin, ya kai Qurayshawa, idan mun je lahira, tunda mu ba mu imani da Muhammadu ba, ya ce za a saka mu wuta, to yau ya ce wutan nan masu tsaronta su 19 ne. Sai Abu Jahal ya ce to in mun je can lahira ɗin, idan dai ku za ku iya riƙe min 10, ko kuma duk mu za mu iya taruwa, duk mutum 10 ya kawo mala'ika ɗaya, mutum 10 mala'ika ɗaya. In muka yi haka za mu fi ƙarfinsu, sai mu murƙushe su, mu tawaye, mu fito daga cikin wutar jahannama ɗin. Har ma an ce akwai wani mutum, shi ma Ibn Kasir ya kawo, mai ƙarfi a Makka a lokacin. Yana da ƙarfi matuƙa, domin saboda tsananin ƙarfinsa, idan da za a feɗe raƙumi ko sa, a shimfiɗa fatar a ƙasa, ya hau ya zauna ko ya take ta da ƙawa, in za a samo ƙatti 10, to ba su iya janye fatar nan daga ƙarƙashin ƙafarsa, sai dai fatar ta kyakkece, amma ba za su iya janye shi ba saboda ƙarfinsa. To shi ma wannan mutumin, shi kuma abin da yake cewa, wai sauran mutanen Ƙuraishawa su kama mai mala'iku biyu, shi kuma zai iya da 19 ko 17. To sai Allah ya maido martani. Allah ta'ala ya ce wa ma ja'alna ashaban nari, masu tsaron wutan nan fa ba wasu mutane ne su 19 ba, illa mala'ikatan, mala'iku ne muka sa. Wa zai iya faɗa da mala'ika ɗaya ma balle 19? Wa ma ja'alna iddatuhum, kuma ba mu sa adadin su ya zama 19 ba, Illa fitnatan lillazina kafaru. Dan wannan ya zama wani sababin bata lillazina kafaru, ga wanda suka zama kafirai. Sai su ƙara bata. Wani ma sai ce to dan 19 ma ai za mu fi ƙarfin su, kamar da shi Abu Jahl ya faɗa da shi wannan mutumin. To hikimar shine dan su ƙara halaka da adadin da aka faɗa. Mun fahimta? Sannan bayan wannan, liyastayqina alladhina utul kitaba, sai kuma ma'abota littafi, Ahlul kitabi, dan su kuma su ƙara tabbatarwa ko ya ƙara bayyana gare su cewa Alƙur'ani gaskiya ne. Saboda me? Saboda a littafin su, su Ahlul kitabi, an yi bayanin cewa akwai wutar jahannama, kuma a littafin ma an ce mahatsaranta mala'iku ne 19. So kaga idan yi wani Ahlul kitabi yanzu ya ji manzon Allah shi ma ya zo a littafin sa an ce su 19 ne, sai ya ƙara gaskata littafin Alƙur'ani, sai ya ce eh, to wannan Alƙur'anin gaskiya ne, domin ya ce adadin masu tsaron wuta su 19 ne, dama kuma an faɗa a littafin mu. Wa yazdadu alladhina amanu imanan, sannan masu imani sai su ƙara imani, ay tasdiqan, su ƙara imani domin abin da aka faɗa ɗin nan ya yi daidai da abin da ya zo cikin littafin wanda suka gabata. Su ma masu imani sai su ƙara imani, sai ce to ai dama a Taura ma an ce su 19 ne. To wannan sai ya sanya su ƙara gaskata ainihin Alƙur'ani. Mun fahimta? Wala yartaba alladhina utul kitaba wal mu'minuna. Dan haka su masu imani da wanda aka baiwa littafi, Ahlul kitabi kenan, ba za su yi shakku ba fi adadin mala'ika, dan an dangane da wannan adadi na mala'iku, aw fi risalati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ko kuma dangane da saƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba za su yi shakku ba. Wal yaqulu alladhina fi qulubihim maradun wal kafiruna ma za arada Allahu bi hadha mathala. Sannan kuma Allah ta'ala ya sanya adadin wannan mala'iku ya zama 19 don waɗanda a cikin zukatansu akwai shakku, munafiƙai kenan, wal kafiruna, da kuma kafirai, su kuma don su ƙara ruɗewa da wannan adadin, don su ce ma ba arada Allahu bi hadha masala, me Allah yake nufi da wannan adadin da ya faɗa, wannan misalin da Allah ya buga, me yake nufi da shi, wannan adadin na 19 me yake nufi da shi? Sai Allah ce kazalika, kamar yadda kaga wannan ayar ta zo, waɗansu sun ƙara imani, waɗansu sun ruɗe da ita, to kamar haka yudillillahu man yasha, Allah yake batar da wanda ya so daga cikin bayinsa, wa yahdi man yasha, yake shiryar da wanda ya so daga cikin bayinsa. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. To dan kar wani ya ce an sa su zama su 19 ne saboda mala'ikun ba su da yawa, sai Allah ta'ala ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa, babu wanda ya san adadin mala'iku sai Allah. Da haka hikima ce ta hukunta a sanya su zama su 19, amma adadin su yana yawa, yana da yawa ƙwarai da gaske. Hadisi ya tabbata daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Isra'i da Mi'raji da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wani gida ko wani ɗaki da ya gani a sama ta bakwai, ana ce mashi Baitul Ma'mur. Manzon Allah ya ce a sama ta bakwai ya ga Baitul Ma'mur. To shi wannan Baitul Ma'mur din, manzon Allah ya ce fa idza huwa yadkhulu fi kulli yawmin 70,000 malaki la yaquduna ilayhi akira ma alayhi. Manzo Allah ya ce wannan ɗaki Baitul Ma'mur, mala'iku suna zagaya shi, suna shiga su kewaya su ibada a ciki. Manzo Allah ya ce duk rana ta Allah mala'ika 70,000 ke shiga wannan ɗakin ya fito. Gobe kuma wasu 70,000 ne za a zo su ƙara shiga su fito. Jibi wasu 70,000 ne.
Duk mala'ikan da ya shiga sau ɗaya, har duniya ta nade bai ƙara shiga. Gobe waɗansu sabbi ne za su zo, jibi ma waɗansu sabbi ne. To kaga wa sai adadin mala'iku kenan. Duk rana ta Allah mala'ika 70,000 ke shiga. In suka fita, har duniya ta nade ba su ƙara dawowa wuri. Amma kuma kullum sai mala'ika 70,000 ya zo. In duk mala'ikan da ya zo ya shiga ya fita, to babu ranar da zai sake dawowa wannan wurin. So ba ƙarancin mala'iku ne ba ya sanya adadinsu ya zama 19. Hikima ce ta Ubangiji. Allah ya sanya dan abin ya zama jarabawa ga mutane, ga kafirai su ƙara kafirci saboda za su dinga izgili. Ahlul kitabi da musulmai su ƙara imani su ce, eh, wannan ya nuna mana Alƙur'ani gaskiya ne. Munafukai da kafirai su ruɗe, su ce, me Allah yake nufi da wannan adadin? Mu mu gane abin da Allah yake nufi da shi ba. Shi ya sanya Allah mai girma da ɗaukaka ya sanya adadin nan na mala'iku ya zama 19. Allah ya ce wa ma hiya illa zikira lil bashar. Sannan ita wutar jahannama bata kasance wani abu ba face zikira lil bashar, wa'azi ce ga shi ɗan adam mutum. Ay tadhkirun lahu, tunatarwa ce ga ɗan adam. Duk lokacin da ɗan adam ya tuna akwai wuta, sai ya ji tsoron Allah, ya bi dokokin Ubangiji, ya nisanci abubuwan da Allah ta'ala ya faɗa. Wannan shine hikimar da ta sanya Allah mai girma da ɗaukaka ya sanya wannan adadi ya zama 19. To bayan wannan, thumma wasafan nar, sai Allah ta'ala ya zo mana da siffar ita wannan wuta wanda ake wa mutane gargaɗinta, wanda ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya tashi wa mutane gargaɗi game da ita. Fa qala, sai Allah ya ce:
كلا والقمر والليل إذا أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر.
Allah ta'ala ya ce kalla wal qamar, ina rantsuwa da wata, wal layli id adbara, ina rantsuwa da dare lokacin da ya juya, ay tawalla wa madha, ya juya ya ƙare, wastaqbala nahar, yini ya taho. Daidai lokacin da dare ke fita, yini ya shigo, to shine wal layli id adbara. Wasubhi idza asfara, Allah ya ce ina rantsuwa da asuba, idza asfara, lokacin da gari ya faifaye, ai zahara, lokacin da gari yake haske, gari yake bayyana, daidai wannan lokacin bayan alfijir ya keto, bayan asuba kamar rana ta fito. Allah ya rantsuwa da waɗannan halittu nashi guda uku, da wata da dare da kuma asubahi. To kamar yadda kullum muke bayani in mun zo kan gabar da Allah ya rantsuwa, shi Allah mai girma da ɗaukaka yana da damar ya rantse da duk abin da yake so cikin halittunsa, amma mu bayinsa ya haramta mana rantsuwa da wani abu sai sunan shi ko siffofinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Wanda zai rantsuwa, to ko dai ya rantse da sunan Allah ko kuma ya shiru. To duk inda aka yi rantsuwa kuma, to akwai bayanin rantsuwa da ke biyowa baya. Yanzu da Allah ya rantsuwa da waɗannan abubuwan guda uku, me ya sanya ya rantsuwa akan haka? Sai Allah ya ce innaha la ihdal kubar, lalle ita wutar saƙara, la ihdal kubar, tana ɗaya daga cikin manyan bala'o'i gabaki ɗaya. Shine la ihdal kubar, ai albalaya al'asiba, tana ɗaya daga cikin manyan bala'o'i wutar saƙara. Naziran lil bashar, sannan kuma ita gargaɗi ce ga ɗan adam, gargaɗi ce ga ɗan adam. In an ambace ta, to ana nufin a ɗan adam gargaɗi cewa akwai wuta, in mutum bai bi Allah ba za a saka shi ciki. Kaga ana mashi gargaɗi ne. To amma idan an yi ƙarƙarin, sai wanda Allah ta'ala ya magandatar ne yake dacewa.
Allah ya ce liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar. Ana gargaɗi ne dan wanda ya so daga cikin ku mutane, an yataqaddama ila alkhair, ya gabato da kansa zuwa ga alkhairi, aw aljanna, ko kuma zuwa ga aljanna, bil imani, ta hanyar yin imani, aw ya ta'akhkhara, ko kuma ya ja da baya, ila shar, ya nufi sharri, aw nar, ko wutar jahannama, ko kuma ta hanyar yin kafirci. Da haka ana faɗar wutar jahannama ne da wuta ba don komai don ta zama gargaɗi ga mutane. Yadda in mutum ya ji, ko dai ya gabatar da ayyuka na alkhairi ya samu aljanna, ko kuma in ya ga dama ya je ya gabatar da ayyuka na sharri ya tafi wutar jahannama. Da haka ita wuta gargaɗi ce, wa'azi ce. Kuma yana daga cikin abin da aka ce wa manzon Allah ya tashi ya gargaɗi. Ai kun ga ce mashi aka yi ya ayyuhal muddathir qum fa anzir. To ga gargaɗin nan manzon Allah yana yi, daga cikin abin da yake gargaɗi a kansa akwai ita wannan wuta ta jahannama. Allah ya tsare mu. Allah ya ce mai kullu nafsin.
كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين. ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين.
Wa kunna.
وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين.
Na'am, Allah ta'ala ce kullu nafsi bima kasabat rahina. Kowace rai bima kasabat rahina, abin jingina ta ne ga abin da ta aikata a nan duniya. In ta aikata alkhairi, akan shi za a yi mata sakayya. In ta aikata sharri, akan shi za a yi mata sakayya. Ba a ɗaukar aikin wani a ba wani. Wani ya yi aiki na alkhairi, sai kuma a ɗauki ladar a ba wani. Allah baya yin haka. Wani ba zai yi zunubi ba, a ɗauki zunubin kuma a ba wani daban. A'a, wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Kowa yana samun abin da ya aikata ne na sakamako. Da haka duk wanda ya gani a wutar jahannama, to aikin sa ne ya kai shi. Duk wanda ya gani a aljanna, shi ma aikin sa ne ya kai shi. To Allah ta'ala ya ambaci wutar jahannama, ya ambaci cewa duk wanda ya gani a wuta, to aikin shi ne ya kai shi, ko ana jingina shi ne ga abin da ya aikata a nan duniya. Sai Allah ya ce wanda kawai ba za a gani a wutar jahannama ba, illa ashabal yamin, sai ma'abota dama, wa humul mu'minuna, su ne mu'minai, fanajawna minha qa'iduna, su kam Allah zai tseratar da su daga wutar jahannama a kai su aljanna. Me yasa aka ce musu ashabal yamin, ma'abota dama? Domin su ne wanda Allah zai ba su littafin su gobe kiyama da hannun dama. Idan an zo za a ba kowa littafin sa na aiki, to akwai wanda za a ba su da hannun dama. To wanda aka ba da hannun dama ɗin nan alama ce ta cewa ya dace da aljanna. To shi yasa ana aka ce musu illa ashabul yamin. Allah ya ce su kan ba sa cikin wutar jahannama. To suna ina? Fi jannatin yatasaalu, suna cikin gidan aljanna. A cikin gidan aljanna yatasaaluna, suna tambayar junansu, suna tambayar junansu. Anil mujrimina, suna tambayar masu laifi wanda suka sani a nan duniya, wanda suka gani a wutar jahannama. Mun fahimta? Su 'yan aljanna suna cikin gidan aljanna, 'yan wuta kuma suna cikin wuta. To sai Allah ya haɗa su su yi magana. Allah kaɗai san ta hanyar da zai haɗa su su yi magana. To amma cewa wannan yana aljanna, wannan yana wuta, kuma suna magana da juna, ɗan aljanna kuma na cikin aljanna, ɗan wuta na cikin wuta, amma sun yi magana. To kaga a can da zai iya zama abin mamaki, Amma a wannan zamanin ba zai zama abun mamaki ba, domin kana nan Najeriya sai kai magana da wanda ke Saudiya, kai video call da shi, gashi kana kallon sa yana kallon ka, kana magana yana jin ka kuma yana ganin ka. Mun fahimta? To haka su ma 'yan aljanna za su yi magana da 'yan wuta. To idan sun yi magana ɗin nan, sai suna tambayar 'yan wuta ɗin. Tambayar da za su yi mai shine: ma salakakum fi saqar? Ku kauni ya kai ku wannan shiga wannan wutar? Me kuka yi Allah ya saka ku wannan wutar? Qalu, sai su ba da amsa sai lam naku minal musallina. A can duniya mun kasance ba ma cikin masu yin sallah. Walam naku nud'imul miskin, kuma a can duniya mun kasance ba ma yin ciyarwa, ba ma ciyar da miskinai. Wa kunna nakhudu ma'al kha'ibin, kuma mun kasance muna kutsawa fil batil, cikin ɓanna, ma'al kha'ibin, tare da masu kutsawa. Wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, ko mun kasance a can duniya mun ƙaryata tashin duniya. Waɗannan abubuwan su suka kai su wuta. Abu na farko suka ce ba ma cikin masu sallah. Wannan ya nuna su ba su yin sallah. Ashe kun ga rashin yin sallah yana iya kai mutum wutar jahannama. Shi ya sanya Allah mai girma da ɗaukaka a Alƙur'ani ya ce wailul lil musallina alladhina hum an salatihim sahun. Allah ya ce azaba ta tabbata ga masu yin sallah. Sai ya ce su ne wanda suke yin sallah suna wasa da sallah. To kaga idan mai yin sallah yana wasa da ita, wannan abin ya kai shi wuta, to ina ga wanda kwata-kwata ma baya yi? Shi ya sanya malamai suna ganin wanda ya bar sallah ba musulmi ba ne ba. Duk wanda bai sallah ba musulmi ba ne ba, ya fita daga musulunci. Manzo Allah ya ce al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, wa man tarakaha faqad kafara. Yace alƙawarin da ke tsakaninmu da kafirai na ba za mu yaƙe su ba, ya ce ita ce sallah. Yace to duk wanda ya bar sallah, wannan ya zama kafiri. Duk wanda ya bar sallah ya zama kafiri. To barin sallah kala biyu ne. Akwai wanda ya bar sallah bil kulliya, shi kwata-kwata bai sallah, kwata-kwata ba ruwan shi da sallah. Akwai wanda yana tsallaken sallah ne shi. Misali, ya yi sallah asuba, ya yi sallah azhar, sai ya kasa yin la'asar, ta kubuce mashi kuma ya ƙi maida ta. In magariba ta zo kuma sai ya yi sallar magrib ya isha'i. Kun ga me yake shi? Tsallaken sallah yake. To wasu malamai suna ganin wanda yake kafiri sai wanda ya bar sallah bil kulliya, ya bar sallah gaba ɗaya baya yi. Amma da yawa daga cikin malamai suna ganin ko sallah ɗaya mutum ya ƙetare bai yi ba, ya zama kafiri. Don haka sallah ba abin wasa ba ce. Mu kula da sallah, mu kuma kiyaye sallah. Laifi na biyu wanda ya kai su wutar jahannama ko wutar saƙara shine lam naku nud'imul miskin, ba ma ciyar da miskini. Miskini shine mabuƙaci. Su ba sa ciyarwa, kuma ga suna da wadata, suna da wadata amma ba sa ciyarwa. To shi ma wannan laifi ne wanda yana iya kai mutum wuta. Sannan laifinsu na uku, wa kunna nakhudu ma'al kha'ibin. In sun ga waɗansu suna ɓanna, maimakon su hana, kawai sai ya shiga su ma a ci gaba da yin su, sai su kuɗa cikin ɓannan nan tare da masu kutsawa. Sannan laifinsu na huɗu kuma na ƙarshe, wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, mun kasance muna inkarin tashin duniya. Ba su yadda cewa duniya za su tashi ba. To wannan shine abin da ya kai su wutar saƙara, kamar yadda suka ba da amsa da bakinsu.
Suka ce hatta atana al-yaqin, muna cikin wannan yanayin har mutuwar mu ta zo mana. Al-yaqin a nan yana nufin al-maut, har mutuwar mu ta zo mana. Mutuwa ta zo ba a tuba ba, aka je aka haɗu da Ubangiji da wannan laifi. Allah ya cire da mu, Allah kuma ya tsare mu. To sai Allah ya ce wa ma tanfa'u.
فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة.
Na'am. Allah ta'ala ya ce fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'i. Allah ce su ‘yan wutar jahannaman nan idan sun shige ta, fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'i, ceton mai ceto baya amfanar su, bai amfanar su ceton mai ceto, minal mala'ikati wal anbiya'i was salihina. Wal ma'ana la shafa'ata lahum idza matu ala al-kufr. Abinda ake nufi a nan, kun san a ranar lahira akwai ceto, mala'iku za su ceto, annabawa suna ceto, salihan bayi su ma suna yin ceto. Ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne babban ceto, shi ne babban ceto. Allah ya saka mu cikin ceton manzan Allah. Mala'iku ma za su ceto, sai salihan bayi mutanen kirki za su ceto. A hadisi manzan Allah ya ce idan shahidi ya tashi alkiyama, shahidi wanda ya mutuwa a wurin yaƙi, sai Allah ya ce mashi kai shahidi, ka je cikin mutanenka danginka ka ɗauko mutum 70 ku zo ku ce aljanna, na baka cetonsu. Kaga ceto kenan. Yanzu shahidi in ya taho, duk ɗan uwansa da ya gani sai ya ce zo mu ce aljanna. A'a, wanda za a ceto kuma sai wanda Allah ya yarda a ceto. An ba shi mutum 70, to kuma Allah ne zai ce da wane da wane da wane za ka ceto. Domin wanda za a ceta sai mutumin da ya zama mai aƙida, shi ake cetowa. To su waɗannan 'yan wuta in an saka su wuta, Allah ya ce ceton mai ceto ba zai amfane su ba, amma da sharaɗi iza matu alal kufr, in dai sun mutu akan wannan kafirci. Duk wanda ya mutu bai yi imani ba, to baya da wani wanda zai cece shi gobe kiyama. To kuma wannan cewa ba su da wanda zai cece su, Alƙur'ani ya faɗi wannan a wurare da dama. A cikin suratul Rum aya ta 14, aya ta 13, Allah yana cewa lam yakul lahum min shuraka'ihim shufa'a'u wa qalu bi shuraka'ihim kafirun. Dan haka ranar alkiyama ba a ceton ɗan wutar jahannama. In dai mutum ya mutu kahiri, ba shi ba ceta, ba shi ba ceto. Kenan wanda za a ceta sai ya zama musulmi. Bayan nan Allah ya ce fa malahum an tazkirati mu'ridin. Me ya same su ne su waɗannan mutane kafirai a nan duniya? Me ke damun su ne an tazkirati mu'ridin, suka zama masu kau da kai daga wa'azi? Kenan a nan duniya in sun ji ana wa'azi sai su kau da kai. To shi ne Allah ce me ke damun su in sun ji ana wa'azi ba sa zuwa wurin su ma zauna su saura su zauna su ji wa'azi? Me ya ya suke kau da kai daga wa'azi? Ai ayyu shay'in hasala lahum fi i'rabihim anil itti'az. Me ya same su ne suke juya kai, suke juya baya dangane da wa'azi? Ashe kaga wannan ɗabi'a ce ta kahirai. Idan mutum ya ji ana wa'azi ya juya baya, da ka zo ka ji ana wa'azi sai ka juya, wannan yana da haɗari. Wa'azi in an ji shi tsayawa ake a saurare shi.
Allah ya ce suna juya baya daga wa'azi, ka annahum humurun mustanfira.
كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة.
Na Allah subhanahu wata'ala ya ce ka annahum humurun mustanfira, yadda suke juyawa daga jin wa'azi, Allah ya ce ka annahum, kamar ka ce su, humurun mustanfira, kamar ka ce jakunan daji ne. Humurun jam'i ne na himar, mustanfiratun kuma wahashiyatin, na raƙumin jakin daji, zebra kenan ko. Idan suka zo suka iske ana wa'azi, to yadda suke juyawa da sauri, Allah ya ce kamar ka ce jakin daji ne ya juyo, farrat min kaswara, yana ƙoƙarin ya gudu ya tsere ma zaki. Kaswara shine asalin zaki. Ka in naman in jakin daji ya ga zaki, aka ga juya zai ko, saboda ya san zaki ya fi ƙarfinsa. To yadda zai juya ɗin nan a guje ya ruga don ya tsira da rayuwarsa, Allah ce kamar haka su wannan kafiran in sun ji ana wa'azi suke juyawa a guje su bar wurin da ake wa'azi, saboda ba son su ji an ce Allah ya ce, annabi ya ce. Kun gane wannan? To wannan ɗabi'a ce ta duk wanda baya son gaskiya. Kun ga lokacin da sunna ta fara ɓulla a ƙasar nan, ta sake farfadowa, farko farkon shigowar Izala, abinda ake gaya wa mutane, in ka ji 'yan Izala suna wa'azi, sai a ce ka ruga da gudu. Abinda ba ake ce musu a lokacin, iya gudun ka iya ladarka, ma'ana in ka ruga ma lada za ka samu kenan. Shi yasa da mutum ya tashi ya fara inna alhamdulillah, sai ga wani ya keta da gudun bala'i, ko kuma shi tunani yake ma lada za a bashi. Ana a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shi kuma ya ruga, kuma lada za a bashi. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya fara wa'azi da Alƙur'ani, da Larabawa suka fahimci in dai ka ji wa'azin sai wa'azin ya kama ka, sai suka dinga cewa mutanen su, in Muhammad yana wa'azi, la tasma'u li hadha alquran, kar ku yadda ku tsaya ku ji wannan wa'azin nashi na Alqur'ani, walgaw fihi la'allakum tughlabun. In ba kun je da ku ta hayaniya dan kar ku ji a rinjaye ku. Da haka duk wanda bai son gaskiya, in ya ji gaskiya gudu yake yana barinta, ko dai ya hana kan shi ya ji, ko kuma ya gudu ya barta. Mun fahimta? Shine Allah ta'ala ya ce yadda suke juyawa su bar gaskiya in sun ji ta, kamar ka ce jakin daji ne yake ƙoƙarin tserewa daga zakin da ya biyo shi. Bal yuridu kullu imri'in minhum an yu'ta sufan munashshara. Wai su kafiran Makka sun ƙi yin imani ne, wai abin da suke so shine wai sai an rubuto ma kowannen su takarda munashshara wanda za a watso musu, ay min Allah ta'ala, daga wurin Allah, bittiba'in nabi sallallahu alaihi wasallam, a ce su ba annabi. Wai sai suka ce ba za su yi imani da manzon Allah ba sai an kawo ma kowa takarda daga wajen Allah zuwa ga wani, ga Annabi Muhammadu nan ni na aiko shi, kai imani da shi. A rubuta ma wani, wani ma a rubuta mai, wani ma a rubuta mai, sai a watso musu ita daga sama, sai kowa ya ga tashi ya kama. Suka ce in an yi haka su za su yi imani. Allah ya ce kalla.
كلا بل لا يخافون الآخرة. كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
Na nan da suka ce ba za su yi imani ba sai an kawo ma kowa takarda a rubuce daga wajen Allah cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an aike ni daga wajen Allah. To irin wannan maganar Idan ka duba cikin soshin Isra'i sun yi irinta. A can abin da suka ce, walan nu'mina liruqiyyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu. Suka ce ba za su yi imani ba har sai in an sauko musu da wani littafi naqra'uhu, wanda za mu kama da hannu mu karanta. Haka suka ce. To sai Allah ta'ala ya ce kalla, Allah ya maida musu raddi, ya ce ba haka abin yake ba. Bal la yakhafuna al-akhirah, su dai sun yi yin imani ne kawai dan su sun kasance ba sa jin tsoron ranar lahira, ba sa jin tsoron ranar lahira, ai azabiha, ba sa jin tsoron azabar ranar lahira. Inda suna jin tsoronta da sun yi imani, ko ba a kawo musu littafi daga sama ba, ko a kawo musu da wasiƙa daga sama ba, da sun yi imani. Amma saboda ba su jin tsoron azabar ranar lahira sai suka iya imani. Kalla innahu tazkira, Allah ya ce wannan alƙur'ani tazkiratun, wa'azi ne, tunatarwa ne. Da haka alƙur'ani yana ɗauke da wa'azi, wa'azi ne zuwa ga duk wani wanda ya imani da shi. Faman sha'a zakara, Allah ya ce don haka duk wanda ya so ya yi imani da shi, ya wa'aztu da wa'azin da ke cikin alƙur'ani, kan shi yawa. Wa ma yadhkuruna illa an yasha Allah, sai dai ba kowa ne zai wa'azu da wa'azin da ke cikin alƙur'ani ba, illa an yasha Allah, sai in Allah ya so ya wa'aztu da wa'azin da ke cikin alƙur'ani. Huwa ahlut taqwa, shi Ubangiji shine ma'abocin jin tsoro, shine ma'abocin taqwa, ai an yattaqihi ibadahu, shine ma'abocin wanda ya cancanci a ji tsoronsa. Wa ahlul magfira, sannan kuma Allah shine ma'abocin gafara, ya gafara ga wanda ya ji tsoronsa. Allah shine ma'abocin taqwa, a ji tsoronsa, shine ma'abocin gafara, ya gafara ga wanda ya so daga cikin bayansa wanda ya ji tsoronsa. Wannan ayar ita ce aya ta ƙarshe a cikin wannan sura. Bada'at sura bil amri bil qiyam lil inzar. Ayar kun ga surar ta fara da cewa manzon Allah ya tashi wa'azi. Wa khatamat bil maghfirati liman ittaqa rabbahu, sai ta kulle da gafara ga wanda ya ji tsoron ubangijinsa. Kun fa anzarta shi kai gargaɗi. To wanda ya karɓa yayi aiki da wannan gargaɗin, sai sura ta kulle da cewa za a yi masa gafara. So ka kalli alaƙar farkon da ƙarshe. Tashi kai wa'azi, ƙarshe sai ta kulle da cewa duk wanda ya karɓa wannan wa'azin na manzon Allah, ya ji tsoron Allah, to Allah zai mashi gafara. Washtamalat ala irshadat alwa'az wal inzar. Sannan bayan wannan sura ta tattaro irshadat, shiryaswa, shiryar da mutane akan abin da yake daidai, shiryar da mutane akan abin da ba daidai ba ne ba. Wal wa'az, sannan a cikin wannan sura akwai wa'azi, wal inzar, sannan kuma akwai ainihin gargaɗi a cikinta. Wannan ita suratul Muddathir. Allah ta'ala ya amfani da mu abin da muka saurara a cikinta, ya dora mu akan abin da yake daidai. Surar da ke gaba ita ce suratul Qiyama. A suratul Qiyama za mu gabatarwa ne kawai a kanta. Idan Allah ya kai mu gobe sai mu tashi a farkon aya na farkonta, saboda lokaci ya riga ya tafi. Ita suratul Qiyama za ta yi magana ne akan tashin alkiyama. An kira ta da wannan suna na alkiyama saboda aya ta farko a cikin surar, Allah ta'ala ya buɗe ta da rantsuwa da ainihin tashin alkiyama. Tashin alkiyama shine ƙarshen duniya.
To wannan sura za ta yi mana magana akan yadda tashin alkiyama zai kasance, shi yasa aka sa mata suna suratul kiyama. Da haka sura ce wadda in kana karanta ta za ka ci kamar ana baka labarin abin da zai faru a tashin alkiyama dalla-dalla. Wannan sura tana da ayoyi 40 daidai. A Makka aka saukar da ita, ayoyinta 40 ne. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, babban jigon abin da za ta karantar da mu, za ta karantar da mu al-ba'th wa ihya'il mauta, tayar da mutane da sake raya su bayan sun mutu, shi ne tashin alkiyama ɗin kuma. Wal haffi ala amalil birri qabla fawati awanihi. Sannan sura za ta kwadaitar da mu cewa mutum ya ƙoƙari, ya guzuri, ya tattali na ayyuka na alkhairi kafin lokacin tashin alkiyama ne yanzu. Wannan shine babban abin da wannan sura za ta karantar da mu. A wannan sura tana da ayoyi, mun faɗa ayoyi 40, sannan kuma ita ce sura ta 75 a jerin surorin Alƙur'ani. Ta fuskar sabka kuma ita ce sura ta 31. Da haka surar za ta karantar da mu tashin alkiyama yadda zai kasance da kuma yadda ake so musulmi ya tattali na ayyuka na alkhairi don tunkarar wannan rana ta tashin alkiyama. Tashin alkiyama ɗaya ne daga cikin rukunin imani guda shida. Wajibi ne duk mumini ya imani, ya yarda da cewa duniya za ta tashi, duniya za ta ƙare. Sannan wajibi ne musulmi mumini ya yarda cewa in duniyar ta tashi za a sake tayar da mutane bayan wani lokaci. Abubuwa ne guda biyu: ƙarewar duniya da kuma tashi bayan an mutu. Akwai waɗanda za a ga su sun yarda duniya za ta ƙare, amma ba su yarda za a tashi ba. Da shi musulmi ya yarda duniya za ta ƙare, sannan kuma ya yarda duniya za ta tashi, za a sake tayar da mutane. Wannan sura a taƙaice shi ne abin da za ta karantar da mu. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu tashi a aya ta farko cikin ta insha Allah ta'ala. Abin da muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu lade. Inda muka yi kuskure kuma, Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Halin da ƙasar mu take ciki, musamman yanayi na rashin tsaro, muna ƙara addu'a, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar mu da sauran jihohi na musulmai baki ɗaya. Allah ka amintar da mu da amintarwarka, ka kare mu daga waɗannan fitintunu na kashe-kashe da satar mutane da sauran ayyuka na ta'addanci. Ya Allah mai iko ne akan haka. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.